A sanarwar da aka bayar ta shafin Info Militaire mai kula da labaran da suka shafi sha'anin tsaro ne hukumomin Nijar suka bayyana niyyar gudanar da aikin tantance matasan da ke buƙatar shiga aikin soja a faɗin ƙasar. Sabbin matasa akalla 5,000 ne ake buƙatar shigarwa a wannan fanni a yayin aikin tantancewar da za a gudanar daga ranar 1 zuwa 31 ga watan Mayun 2022, adadin da ya zarta soja 2,000 da aka saba ɗauka a shekarun baya. A cewar tsohon ministan tsaron ƙasa Kalla Mutari, la'akari da yanayin da ake ciki a yau ya kai matsayin da za a ƙara jan ɗamara.
Can da zauwa shugaba Issoufou Mahamadou muna ɗaukar 1,000, haman kai muna ɗaukar 2,000. Yanzu an koma za a ɗaukar 5,000 saboda a daina baɗar sojoji na wa'ansu ƙasashe su zo su kawo mana ɗauki cikin wannan matsala ta tsaro da ke gare mu. Saboda muna da buƙatar yawan sojoji waɗanda za su tsare wurare inda muke da ƙaramcin tsaro, kamar kokin Chadi, kamar ƙasar Maraɗi iyakanmu da Najeriya, kamar ƙasar Tawa iyakanmu da Mali, ko ƙasar Tilaberi iyakanmu da Mali da Burkina Faso. Dole ne a ɗauki sojoji isasshe su tsare mana ƙasarmu.
Matasa 'yan Nijar masu shekaru 18 zuwa 25 da haihuwa ne ake fatan ganin sun shiga wannan aiki. Dalili kenan wani jagoran matasa, Muhammad Sidi, ke kiran takwarorinsa su ba da haɗin kai ga wannan yunkuri na kare martabar ƙasa.
Kira na ga matasa shine su da fifi don shiga cikin wannan recruitment za a yi cikin faɗin ƙasar Nijar gaba ɗaya, a cikin gundumominmu kuma a ko'ina. Aiki ne na kare ƙasarmu, na kare martaba ƙasarmu, kuma na kare darajar ƙasarmu. Matasa su ne wanda suka hewa cikin ƙasar nan, kenan za su taimaka kawo kwanciyar hankali cikin wannan ƙasar tamu.
Mai sharhi akan sha'anin tsaro Alkasim Abdurrahman na gargaɗin waɗanda aka ɗora wa alhakin gudanar da wannan aiki su dage akan mutunta ƙa'idodi domin tabbatar da an ɗauki yaran da suka cancanci shiga aikin soja.
Su wa'anda nauyin ya rataye kansu suna da ƙwarewa bisa kan aikin tunda suna yin shi shekara da shekaru, amma tunda ya zama wani abu ne wanda za a yi mai faɗi haka na soji da yawa, to wani abu ne wanda yana buƙatar tantancewa, kuma musamman cikin garuwa, ayyuka da masu garuwa, saboda tantance halayyar mutanen wanda za a ɗauka, saboda nauyi ne ya rataye kansu wanda ke mai girma na tsaron ƙasa, kuma da buƙata ta ganin cewa cikin su an ɗauki wanda ake ce ma specialist, ƙwararri, musamman wanda suke da ƙwarewa bisa magana na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma saurin fahimta na irin na'urori na zamani, saboda da su ne ake iya haɗa runduna ta musamman.
Ƙara yawan dakarun tsaro da bayar da cikakken horo da samar da nagartattun kayan aiki abubuwa ne da shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya sha alwashin mai da hankula a kansu yayin da yake gabatar da tsarin jadawalin ayyukan inganta sha'anin tsaron ƙasa, wato Politique Nationale de la Défense, wanda ya gabatar a watan Oktoban 2021 a makarantar horon manyan hafsoshin soja, École Militaire Supérieure du Niger, da ke birnin Yamai.